Rahotannin mako daga Fa'ida ta Kowa. Ga kuma kanun rahotannin namu na ranar yau. A cikin shirin rahotannin za ku ji ƙasar Amurka akwai miliyoyin marasa aikin yi. Za ku ji tattaunawar da aka yi tare da masani akan rashin aikin yi. Rashin sana'a yana taimakawa wajen rashin abin yi da ya yi katutu a cikin al'umma, musamman ma matasa. Shayar da nonon uwa tsawon wata 6 yana taimakawa yara da samun cikakkiyar lafiya. Rahotonmu na musamman ci gaba ne akan shirinmu da ya gabata na matsalar cutar ƙwaƙwalwa ga yara. To a yau za ku saurari matakan kare matsalar cutar ta ƙwaƙwalwa. Ga cikakkun rahotannin. Kamar yadda kuka ji cewa Amurka akwai miliyoyin marasa aikin yi, wanda a hakan rashin aikin yin bai hana gwamnatin Amurka taimakawa da wasu abubuwa ko 'yan kuɗaɗe da matasa za su ja jari ba. Ga Abdulsamad da zai kawo mana rahoton.
A yayin zantawarsa da kafar yada labarai ta Al Jazeera, shugaban hukumar Majalisar Ɗinkin Duniya mai kula da ɓangaren ƙungiyar ƙwadago da ba shi da alaƙa da gwamnatoci, bayan tambayarsa kan cewa akwai miliyoyin mutane a ƙasar Amurka da ba su da aiki, wasu miliyoyin kuma na ci gaba da kasancewa kan dogayen layuka domin karɓar tallafi. Shin idan aka samu haka a ƙasar Amurka, yaya kenan a ƙasashe masu tasowa? Guy Red ya kada baki yana mai cewa:
Right, so let's look at the global picture. We estimate that in the second quarter of the year,
Haka ne, idan muka yi la'akari da alƙaluman ƙasashen duniya a zango na biyu na shekarar da muke ciki, za mu ga cewa an yi asarar sama da guraben aiki miliyan 300 idan muka kwatanta da raguwar sa'o'in aiki da aka samu a faɗin duniya baki ɗaya, kuma hakan na shafar yankunan duniya ne baki ɗaya. A wasu ƙasashen duniyar ana ba wa mutane tallafi a matsayin kariya ga barin faɗa cikin kuncin rayuwa ta hanyar samar da tsare-tsaren ba da kariya ga ayyukan yi. Wasu ƙasashen, musamman ƙasashe masu ƙarfin tattalin arziki, inda zaka ga mutane akan tituna da cibiyoyin raba abinci domin karɓar tallafin abinci da sauran ababen rayuwar yau da kullum. Kuma ko a ƙasashe masu tasowa inda annobar corona ba ta yi kamari ba, zaka ga cewa ƙididdiga ta nuna cewa duk cikin mutum 10, shida na rayuwa kan ƙananan sana'o'i, inda muka kiyasta cewa sama da mutane biliyan 1 da miliyan 600 na al'ummar duniya na cikin wannan mawuyacin hali. Kazalika waɗannan mutane sun ta'allaka rayuwarsu kan samun su na yinin kullum.
Sannan Abdulsamad ɗin ya tattauna da masani akan rashin aikin yi, abubuwan da yake jawowa ga al'umma. Abdulsamad.
Abubuwan za mu iya kasa su kashi biyu. Akwai lokacin da ake zaune lafiya ba tare da an samu wata masifa ba haka da ta afka al'umma. Akwai kenan dalilai guda biyu da suke nuna ko dai ma'aikaci zai iya samun albashin da zai riƙe shi ya aiki a matsayin ma'aikaci mutum mai yanci, ko yana aiki a matsayin bawa. Wannan abin kuma su ne, misali, akwai yawan al'umma da ba su da aiki a wannan ƙasa. Misali a Najeriya, adadin wanda ba su da aiki masu neman aiki tun a shekara 2 da ta gabata ya haura kaso 33 cikin 100. Duk lokacin da wannan kason yayi yawa, ma'ana akwai mutane birjik da ba su da aiki, to duk fa aikin da ka samu haka zaka haƙura ka yi shi, kuma ko nawa ake biyan ka baka da yanda ka iya. Shine wannan ake kira reservation wage a economics. Albashin da za a baka da shi da babu shi zaka rinka jin a zuciyarka kamar duk ɗaya ne, baya iya amfana ma komai. Shine misali ma ba wai mutane da yawa ma ma'aikatan dama a Najeriya ma suna da cikin wannan yanayi. Akwai ma'aikata da suna da horo na musamman, misali matukan jirgin sama, likitoci, malaman jami'a. Wa'annan ba kowa yake da irin wannan horon nasu ba. Masu horon ko ba sa wadatuwa da zaka iya cewa lokaci ɗaya ka kori wa'annan ka je ka nemo wasu a kasuwa, baya yiwuwa. To irin wannan dole ne tana sa a tsaya a ba su albashi da suke ga cewa shine zai iya riƙe su su ci a wannan aikin. Sannan kuma akwai matsaloli da suke faruwa mu a nan wuraren mu na rashin zaman lafiya, wanda da yawa sun sa da yawa mutane sun bar matsugunan su sun koma wani waje a matsayin yan gudun hijira. Idan kuma ka je wajen da kake a matsayin yan gudun hijira, ai baka da zaɓin cewa kai lalle ga aikin da zaka yi, wanda ya samu shi ko manomi ne mutum amma gonan ma baka isa ka je ba. To dole fa duk abin da ya samu a gida ko a inda kake yanzu shi zaka yi. Akwai dalilai na rashin tsaro, sannan akwai ma dalilai na wannan global warming da ake faɗa, ma'ana Dumamar yanayi da kuma canjin yanayi. Wasu masunta ne, amma yanayi ya janyo yanzu ruwan da kuke so ya kafe, babu ma kifayen a wajen. Ba kuma da ku da wata sana'a, sai ga sai sun matsa daga wannan wajen da suke da sana'a zuwa maybe wani garin ko wani sashen, wanda kuma a can ba su da abin da za su yi sai abin da suka samu.
Menene mafita, kuma me ya kamata gwamnatoci a matakai daban-daban da ma ƙungiyoyin ƙasashen Afirka su ɗauka domin kawo ƙarshen ko kuma daƙile irin illar da ka iya biyo bayan wannan nazari?
Dole gwamnatoci su samu su samar da tsaro. Abin da ya shafi irin rashin lafiya kamar COVID-19 da ta zo ta tarwatsa zamantakewa ta al'umma, an shayo kanta, kuma sannan an yi tanadi nan gaba ko da irin wannan za ta ƙara faruwa. A maganar global warming ko dumamar yanayi, mun san dalilan da suke janyo su, kuma akwai matakai yanzu da aka zo da su na duniya wanda za a taimaka a rage samuwar wannan dumamar yanayin. Ya kamata a mai da hankali kan wannan, musamman ƙasashen da suke janyo wannan dumamar yanayin, abin da ya haɗa ƙasashen Asiya, musamman India da China, da kuma su Amurka da kuma ƙasashen Turai.
Rashin sana'a yana taimakawa wajen rashin abin yi da ya yi katutu a cikin al'umma. Ga matashi da ya samu sana'a yana yi a cikin bayaninsa kuma wanda suka tattauna tare da Abdulsamad ɗin.
Na samu kaina cikin wannan sana'a ne maimakon wasu lokuta na samu kaina ina bakanike. Cikin kudurar Ubangiji da horizon da meye shine isa sanabar aikin kanikanci. Daga nan kuma na koma ina aikin ta gadina. Maybe na samu shekara 3 ina aikin gadina before kuma bayan shekara 2 haka na mallaki aikin kaina. Yanzu ina aiki a san kaina. Eh, a wannan lambu muna da mangoro da masquare da royal farm da malmo wanda suka aka fi zaitun da satellite da fulawoyi, alkeria, seka, aizora, ga sandai sofa, anything da sauransu.
Shin daga fara sana'ar nan taka akwai wani alfanu da kake tunani?
Babban alfahari a wannan sana'a shi ne na san cewa a wannan lokacin da iyayena da yan ina taka gudunmawa matuƙa wurin taimaka musu, kuma ina taimaka kaina da ita nake ci, ita nake sha, nake sutura, nake taimaka kaina.
Sai da furanni ko sawa su girma domin a sayar, domin mutane su dinga sawa a gidajensu ko a titina, abu ne mai kyau. Saboda wannan abu da ake cewa ɗumamar yanayi da ake kira global warming, wanda yake juyowa ya zama climate change, abu ne wanda yake da alaƙa kai tsaye da shukoki da furanni koraye. Shi wannan bishiyoyi ko kuma yawaitar bishiyoyi a cikin birane yana yin wani aiki da ake cewa carbon dioxide capture ko carbon capture. Yana ɗan adam yana aikace aikacensa da numfashinsa da abubuwan da yake yi na yau da kullum, yana producing ɗin carbon dioxide, wanda carbon dioxide ɗin nan ita ce babbar. Akwai waɗansu abubuwa da muke cewa greenhouse gases. Greenhouse gases ɗin suna da yawa, guda huɗu zuwa biyar abin da ya sama. A cikinsu kuma carbon dioxide kashi 50% na greenhouse gases ɗin nan, wanda ita ce su ne iska wadda take kawo wannan climate change ko global warming, carbon dioxide ɗin nan ita ce ta ɗauki rabin su gaba ɗayan haɗa su methane ne da sulfur dioxide da nitrous oxide da kuma other inert gases. To amma ita wannan carbon dioxide, ita kuma bishiya tana da, Allah ya bata damar zuƙarsa, ta dinga zuƙar wannan carbon dioxide. Shi wato wannan abin shi ake cewa carbon capture ko carbon dioxide capture. To wannan capture shi ake cewa carbon sink, wato yana karɓar sa sai ya dinga sinking ɗinsa, sai ya dinga, maimakon ya dinga tashi sama yana ƙara dumamar yanayi ko yana ƙara bawa atmosphere damar ɗumamewa, sai ya dinga zuƙe shi ne masa amfani. Wannan shi ne. Kuma sannan yana taimakawa wajen abin da ake cewa conservation of biodiversity, ya zama cewa birane sun zama abin da ake cewa ecosystem wanda ke complete ecosystem, wanda yake akwai producers, akwai consumers, akwai zagayawar halittu da kuma amfani da iska mai kyau, wata oxygen, da kuma yawan oxygen yana neutralizing ɗin carbon dioxide sararin samaniya, wanda yake rage wannan carbon dioxide din. Kuma sannan akwai wani abu, wani concept da ake cewa carbon urban heat island. Urban heat island shine abin da yake nuna cewa study da aka yi, wato bincike da aka yi, ya tabbatar cewa birane sun fi zafi a kan ƙauyuka, saboda birane suna da mafi yawancin kwalta da gine-gine da guri wanda yake covered places.
Shayar da nonon uwa tsawon wata 6 yana taimakawa yara da samun cikakkiyar lafiya. Ƙungiyar Safinatul Khair ƙungiya ce wacce ta faɗakarwa ce ga iyayen yara ko kuma iyaye masu haihuwa. Jabir Ali Ɗan Abba ya ɗauko mana rahoto, ga yadda rahoton nasa yake.
An yi kira ga iyaye mata da su dinga shayar da nonon uwa zalla ga jarirai tsawon watanni 6. Kiran ya fito ne ta bakin Malama Khadija Zangina Disu a yayin taron bita ga mata masu juna biyu da ƙungiyar Safinatul Khair da ke unguwar Kofar Na Isa da kewayenta ta shirya. Malama Khadija Zangina ta ƙara da cewa nonon yana taimakawa wajen tsarin iyali, Sannan kuma yakan kasance garkuwa ga yaron wajen kamuwa da wasu cututtuka.
Yanzu bakon abu ne a cikin al'umma a ce uwa ta shayar da yaron ta nono na tsawon wata 6 ba tare da ruwa ba, wanda hakan yana da matuƙar muhimmanci sosai. A cikin wannan nono akwai ruwan da yaro yake buƙata, ba sai kin ƙara mishi da wani ba. Akwai sinadarai masu muhimmanci. Ɓangaren uwa yana taimakawa wajen tsarin iyali, sannan kuma yana taimaka mata wajen dawo da jikinta yadda yake. Ina jan hankalin iyaye mata a dage wajen kulawa da bawa yaro nono yadda ya kamata.
Da yake nashi bayanin, sakataren ƙungiyar ta Safinatul Khair, Alhaji Bashir Barau, ya bayyana cewa ƙungiyar ta raba magunguna kyauta ga iyaye matan da suka halarci wannan taro domin ƙarfafa musu gwiwa.
Akwai asibiti wanda ita ƙungiyar Safinatul Khair ta samar a nan Ƙofar Na'isa, sai muka kirawo su, wato su iyaye mata, mu ba su lakca kan kula da renon ciki, kuma mu ba su magunguna kyauta da 'yan kofuna domin su ji daɗin halartar.
Wasu iyaye mata masu juna biyu da suka halarci wannan taro sun bayyana irin abubuwan da suka koya daga wannan taro na bita.
Na koyi yadda za a yi raini yaro, za a ba wa yaro nono tun yana wata 6 har ya girma dai, har dai zuwa dai lokacin dai da za ka yaye yaro.
Abubuwan da ya kamata mace ta dinga ci da kula da kanta da shiga cikin net saboda matsalar cizon sauron nan duk mun ƙaru da shi, sai dai Allah ya saka da alkhairi.
A ƙarshe, ƙungiyar Safinatul Khair ta raba shaidar kammala ɗaukar horo a yayin hutun makarantar ga yara matasa maza da mata kimanin mutum 40. Jabir Allan Abba, Fa'ida TV.
Rahotonmu na musamman kuma a yau, kamar yadda muka ambata muku tun farko, matakan kare matsalar cutar ƙwaƙwalwa, wanda za ku ji shi daga bakin Aisha Abdulrahim.
Idan masu kallon mu da sauraron mu ba su manta ba, a makon da ya gabata a cikin rahoton mu na musamman mun tattauna akan shanyewar ƙwaƙwalwar yara ko kuma dakushewar ƙwaƙwalwarsu, inda muka ji abubuwan da ke haifar musu da wannan ciwo. A wannan mako za mu ɗora akan alamomin shanyewar ƙwaƙwalwa. Na farko, kasa iya motsa sassan jiki, saboda waɗansu yaran jikinsu na da rauni, waɗansu kuma jikinsu ko gaɓoɓinsu kan rirriƙe ne. Misali, yaran kan gaza tsayar da wuya a wata 3, zama a wata 7 zuwa wata 8, rarrafe da riƙe abu a miƙe a wata 9, tafiya a wata 12 da sauransu. Saboda haka, wuce lokacin da ya kamata yaro ya cimma ɗaya daga cikin matakan girmansa yana nuni da cewa akwai matsala. Na biyu, kasa iya furuci ko magana. Na uku, dalalar da yawu ko miyau. Na huɗu, matsalar gani, juyewar ido ko harara garke. Na biyar, wahalar cin abinci da sauransu. Sai dai abin takaicin shi ne, shanyewar ƙwaƙwalwa ba larura ce da ake shan magani a warke nan take ba. Amma ƙwararru na yin duk mai yiwuwa don tabbatar da cewa yaran sun cimma matakan girman da za su iya kula da kansu cikin ayyukan yau da kullum, ba tare da sun zama nauyi ga iyaye ba. Mafi ban takaici daga wannan ma shi ne yadda sau da yawa al'umma da iyaye ke tunanin wai irin waɗannan yaran aljanu ne suka taɓa su, ko suka shanye musu gaɓoɓinsu, wanda sam ba haka ba ne. Wanda wannan dalilin kan sa a bar yaro a gida ba tare da an kai shi asibiti ba. Hakan kan sa yaro ya nakasa gabaki ɗaya. Likitocin fisiyo na gaba-gaba wajen tallafawa waɗannan yaran domin samun ingantacciyar rayuwa gwargwadon tsananin shanyewar ƙwaƙwalwarsu. Yaran da suka samu kulawar likitocin fisiyo tun da wuri na cimma matakan girmansu kaɗan da kaɗan, har su je makaranta, su koyi sana'a bayan sun girma, ba bara a kan titi ba. Garzaya da yaro asibiti da zarar ka lura da matakan girmansa na tafiyar hawainiya, don ceto rayuwarsa daga nakasa. Aisha Abdulrahim Muhammad, Fa'ida TV.
To, an gaishe ki, Aisha. Duka-duka yau ƙarshen rahotannin namu kenan, sai kuma idan Allah ya kai mu wani satin za ku ji mu da wani sabon shirin. A madadin duk waɗanda kuka ji muryoyinsu, ni Lami Sumayya Murtala nake mana fatan alkhairi.